Hamdiya! Hamdiya! Na'am. Ana kiran wayanki.
Hello Abba. Lafiya ƙalau Abba. A Abba, ina shirye-shirye zan taho. Insha Allahu. Na ji Abba. Ba komai. Ina dawowa.
Labulan sirri, labulan sirri, labulan sirri, buɗe shi za a sha kallo.
Lafiya na ganki a tsaye a nan kin babbata rai. Hamdiya! Lafiya, me yake faruwa ne?
Wallahi Abba ne.
Abba, me ya ce miki?
Kira na yayi. Ya ce min maza na shirya na koma gida.
To me ya faru, lafiya?
Wallahi ce min yayi ya ɗaura min aure da ɗan gidan abokin shi.
Labulan sirri, labulan sirri, labulan sirri.
Da aka ɗaura miki aura?
Wallahi ni ma ban sani ba.
Labulan sirri.
To ko akwai wanda kike so a can ne?
Eh, akwai wanda nake so.
To da shi aka ɗaura miki auren kenan?
A'a, ba da shi ba ne ba.
Sanin kanki ne, mun riga mun shirya gobe za mu tafi Abuja. Yanzu fasawa za mu kenan?
Anti Sadiya, aure fa aka ce an ɗaura min. Aure fa wani abu daban ne. Mu fasa kawai, baba ya ce mu koma, dole gobe zan shirya an koma Kano.
Ki sake ni, tunda duk kin manta maganganun da muka yi da ke.
Haba Anti Sadiya, aure aka ce fa an ɗaura min fa.
Ai ba da sanin ki aka ɗaura auren ba. Ballantana ki ce cikin koma Kano gobe. Kawai ki shiru da bakin ki, kar ki bari inda ma ta ji wani abu. Mu yi tafiya mu samu kuɗi. Mu sai abin da muke so. Kin gani ma ba ni da kuɗi. Bikin ƴar uwata a ce babu kuɗi a hannuna? Wace ce za ta ja ragamar bikin? Bacin mun yi wa kanmu alƙawarin idan bukukuwan mu sun zo. Ƴar uwa, baki da zaɓin da ya wuce gobe mu tafi Abuja. Saboda haka ki sake cewa komai.
Hamdiya, me yasa ba kya ji ne? Me yasa ba za ki ɗauki wannan a matsayin ƙaddarar ki ba? Ba kowace mace ba ne fa take zuwa gidan mijinta a yadda take so.
Kamar yaya? Kamar yaya ba kowace mace bace?
Ba lallai ba ne ki auri wanda kike so, amma tunda zaɓin iyayenki ne, idan kika yi haƙuri za ki ji kina son shi nan gaba.
Ni dai fa kin gane, ba fa kaina nake jiyewa ba, kawai Abul Khairi nake ta tunani. Na san ba lallai ba ne ya jure, shi yasa kika ga duk na damu. Ni ba kaina ba ne nake tunani.
Hamdiya, don Allah ki tsaya mu yi kwalliyar nan, tun ɗazu ina ta binki sai magana kuke yi.
Tun da kika yanke shawara.
Kika bi shawarar iyayenki, to ki fawwala wa Ubangiji komai, shi ya tsara miki haka.
To ai an kawo motocin ɗaukar amaryar ma.
Motar ɗaukar amarya kuma?
Ai mana.
Wani mota kuma?
A'a, tsoro kike ji ne? Ai ba yanzu za a kai ki ba, sai ma mun je wurin fati, sai in mun dawo sannan za a kai ki.
Wai dan Allah, ko ya za a yi a ɗauke ni a kai ni gurin mutumin da ban san shi ba, kuma a jira ni wai ni in bashi soyayya. Bayan ni an iya bani wanda nake so.
Haka za ki haƙura ki bi umarninsu tunda haka suka saɓan miki. Ki ɗauka a ranki su ne suka rene ki, suka koya miki komai na rayuwa. Su suka baki ilimi da tarbiyya. Kin ga don sun zaɓan miki miji, sun san shi ne haka ya dace da rayuwarki.
Wai shi wanda aka haɗa ni da shi ɗin, me yasa ya yarda tunda shi namiji ne? Ai sai ya ce baya so ko?
Zai yarda mana, Hamdiya, akwai wanda zai ganki ya ce baya son ki ne? Wataƙila ma an nuna masa hotonki kafin a ɗaura auren.
Amma ni ba a nuna min ba, sai ka ce ni bani da ƴanci, sai ka ce ba a fata aka yi ba? Ko tsinto ne aka yi, ya kamata a ce ni ma ina da ƴanci.
To ke ana gaya miki ga yaƙi kina ga ƙura? To ai ɗan gidan aminin babanta ne, kuma yanzu ma haka yana hanyar dawowa ƙasar nan, dan ba a ƙasar nan yayi karatu ba.
Gaskiya Hamdiya, kin more da kika samu miji. Kuma da ka gani ɗan uwanki ne ɗan masu kuɗi. Dan kayan lefenki ne ya burge ni. Da ka gani an kashe dukiya. Daga ganin gidan 'ya'yanki dole a kawo miki mafin haka.
Ni Abulkairi nake so na gani kafin a kai ni, saboda idan aka kai ni ba zan ƙara ganin shi ba.
Allah sarki soyayya, rabuwa da masoyi babu daɗi, ko yanzu a wani hali yake ciki oho.
Dan Allah ku bar maganar nan, ki sauri ki ƙarasa mata ɗaurin ɗan kwalin nan kan a ce mu fito.
Allah sarki ɗan halak, kin ga yana kira na.
Shi ne?
Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Farin ciki na, ya kake ji yanzu? Ka samu sauƙi?
Alhamdulillah. Dama ina so na gaya miki. Yanzu ki yi haƙuri, kin ga kin riga kin zama matar wani. Haka Allah ya tsara mana. Mu ɗauki ƙaddara, ki zauna da mijinki lafiya.
A'a, ba zan iya tafiya ban ganka ba. Ba zan iya zama ban ganka ba. Idan baka bar ni na ganka ba, ba zan iya zama ba.
Ba za mu haɗu ba. Saboda yanzu kin ga kin zama matar wani. Kan mu san zuciyar mu mu saba wa Allah. Kawai muna ƙaddara, kin ga ke matar wani ce.
Labulan sirri, labulan sirri, labulan sirri, buɗe shi za a sha kallo. Tun daga lokacin kana.
Allah sarki, rabuwa da masoyi akwai wahala. Ko shi ma yana can kowane hali yake ciki oho.
Shi za ya bi ka rayuwa ce ka yi ta mai. Akwai ranar labulan sirri, komai zai fito fili.
I'm home. Salamu alaikum.
Wa alaikum salam. La, yaya kai ne? Hajiya, Hajiya.
Ya aka yi ne?
Yaya. Yaya, san da zuwa.
Yawwa.
Sannu, ya hanya?
Alhamdulillah. Na wuni?
Lafiya lau mutanen Abuja. An da lafiya?
Lafiya lau.
To, ya aka yi ka makara ne? Kai kace da sassafe za ka taso daga Abuja. Ya aka yi ka makara? Duba agogonka, yanzu ƙarfe nawa?
Wallahi makara ne. Bacci ne ya ɗauke ni kawai, ban tashi farkawa ba sai tashi ne na ga ƙarfe 2:30. Sai haƙura ne kawai na biyo jirgin ƙarfe 5. Yanzu ba gashi na dawo ba?
A makara ba? To yanzu abin da nake so da kai, kai sauri ka je ka shirya, ka zo ka tafi wajen fati.
Fati kuma mama?
Fati, mutane suna can an ebe su an kai su ba ango, ana jiran ka baka zo ba? Ina abokanan naka?
Ni babu wanda na faɗa wa komai ba. Kawai waya Garba ne kaɗai ya sani, shi ma kuma yana Abuja, sai gobe da safe zai taso.
To yanzu dai duk da haka ka shirya ka zo ka tafi. Domin ba za a ebo jama'a dan kai suka zo, a je a kai sa ajiye ango bai je ba, ba a yi masa adalci ba.
Ni ma ba haka aka yi mun ba. Kawai fa kira na aka yi a waya aka ce mu wai an ɗaura mun aure da wata. Ban sani ba wace kala ce, tana so na ba ta so na, ni ta yi mun ko ban yi mata ba, ta ganni ba ban ganta ba. Lukuta ce, gajeriya ce, ban fa sani ba fa.
To in ma ɗirkekiya ce kamar ka ai kun yi daidai, in ma kuma wada ce ka fi ta tsaye ai duk daidai ne. Saboda Allah da Annabi duk ɗaya makafi sun yi dare. Kana ji na? Ba na son ringa jin wannan kalma a bakinka. Ba ka gudun mahaifinka ya ji ransa ya ɓaci? Kana nunawa kenan bai isa da kai ba. Ai duk wanda mahaifinsa ya isa da shi, shi zai masa abin da yake so kuma dole ya ba ko yana so ko yana ƙi. Kan na kuma jin wannan kalma, ka je ka shirya ka zo ka tafi. Dan za a yi ma aure sai an sanar da kai, kai ka haife mu ko mu muka haife ka. To in Allah da wannan aure ba fashi wala ko kana so ko baka so. Wannan ai shashanci ne. Ƴaƴan zamani mu iyayen mu haka suka yi mana. Wallahi ba mu san mijin da aka aura mana ba, kawai buɗe kai muka gari yana wayewa muka ga miji a ɗaki. Ba mu san shi ba, mu zance da shi ba. Amma yanzu ƙarshen ta ma kai ka san ta. Kai ka fito ka zo ka wuce.
Amarya ba. Sai dai a
Ke ko ɗan murmushin nan ba kya yi, ki ɗan ringa ɗan murmushawa.
Wallahi ga rana da farin ciki.
Salamu alaikum.
Alaikum salam.
Iye. Hajiya ina wuni?
Lafiya
An wuni lafiya?
Lafiya lau. ‘Yan mata manyan duniya. To ku ɗan ba mu waje, za na ɗan yi magana da ita. Daman ke kin zo?
Na zo.
Allah sarki.
Ni ce mahaifiyarki. Na san kina da wannan kike so, amma kin ce min kin haƙura. Gashi kuma har yanzu na ganki a cikin damuwa. Me yake damun ki ne? Ki faɗa min, ni ce kaɗai wanda ya kamata na san matsalarki.
Umma, kin san ina da wanda nake so. Yaya zan kasance idan na yi aure ba shi na aura ba?
Haka ne, ina son ki sani kowane mutum akwai matarsa, babu wanda zai auri matar wani. Haka kuma babu wata macen da za ta auri mijin wata. Abin da nake so da ke yata, ki yi addu'a Allah ya sa haka shine fa alkhairi a gare ki.
Umma. Umma, akwai matsala babba wallahi.
To yata. Faɗa min wace irin matsala gare ki. Yi haƙuri. Faɗa min wace irin matsala gare ki. Yi haƙuri yata. Faɗa min mana.
Haba da Allah. Sai ka ci wani ƙaramin za a ce ni za a yi auren dole? Abin da zaɓo ce so da kaina mana.
Abbas, dole ka bi umarnin iyayenka. Kin bin umarnin iyayenka matsala ce ga rayuwar kama gaba ɗaya.
Kawai shi kenan saboda an ce na musu biyayya sai su tauye min haƙƙina? Kawai sai an aure ta yana da ban san wace ce ita ba? Gurguwa ce, musaka ce, ni ba sani ba?
A'a, tun da kaga sun haɗa ka da ita, ba za su haɗa ka da wacce za ta cutar da kai ba. Ko sun duba alaƙar da ke tsakaninsu da iyayenta, ko tana da tarbiyya, ko wani abu makamancin haka, ba yadda za a iyayenka su haɗa ka da abin da zai cuce ka.
Malam, babu wata alaƙa kaji. Kawai 'yar gidan yaronsa ne ta kasuwa. Ya ɗauki son duniya ya tsora bawan Allah nan, duk abin da mutumin ya faɗa kawai shi ake yi. Ni wallahi ba zan yarda ba kaji.
Abbas, na ɗauka da ka je kai karatu ka dawo, tunaninka zai canza, amma har yanzu Abbas yadda kake dai haka kake.
Ni fa ba zan yarda ba kaji. Babu ruwana, kawai ni ba ruwana. Kawai auren ne bana so, kawai a fasa.
To kar ya je ya tarfo ka.
Ku haɗu da shi ku ido huɗu. Ka zo ka dinga kira na ka ce in je in ba shi haƙuri, dan ba zan ba shi haƙuri ba.
Kaga malam, ni ba zan yadda ba fa. Kawai wannan aure ni bana so, kawai a fasa.
Ni na san kurin banza kake yi, sai dai in dai ba ku ido huɗu da shi ba.
Na rantse da Allah ba zan yadda ba. Ko daga sama aka je wani ne?
Wallahi ka bani dariya. To shikenan, a juru zuwa rafi. Mu je zuwa.
Ƙawata, ki ba wa zuciyarki haƙuri. Na san rabuwa da masoyi akwai zafi, amma ki ɗauki wannan a matsayin ƙaddara, ki bar wa Allah komai. Allah zai miki maganin komai.
Ƙawata, ba shi nake tunani ba. Na rasa budurci na.
Eh? What? Me yake faɗa haka?
Tsautsayi ne.
Labulan sirri, labulan sirri, labulan sirri, buɗe shi za a sha kallo.
A'a, lafiya? Me ya faru? Ki shiru, har yanzu daman biki daina kukan nan ba. Dan Allah ki shiru mana. Ki daina kukan, ya isa haka. Ki shiru. Kin ji?
Labulan sirri, buɗe shi za a sha kallo.
Salamu alaikum. Yawa sannu. Lafiya lau. Lafiya lau. Yaran gidan ba kowa ne hajiya?
Wallahi sun tafi kai amarya.
To, a sun tafi?
Eh. To abin da yasa ita ma wannan yarinya nace kar ta bi su saboda ta dan zauna ta ɗauke min kewa. Baka gane ta ba ne?
A'a, ban gane ta ba.
Yar gidan Hajiya Liba ce ai.
To, Hajiya Liba taki? A Allah sarki. Kai Allah sarki. Kuma yarinyar tana da kirki.
Wallahi.
Ina shi ya bazu?
To, ni dai abin rabona da shi tun safe. Abu ɗaya kawai na iya tunawa, umarnin da ka bani cewar in faɗa musu a aika mota a je a ɗauko amarya, kuma na faɗa an je an ɗauki amarya. Dan bai san ma an kai amarya ba.
Kamar yaya bai san an kai amarya ba Rabi? Ya kuke so ku zo mun da mutunci ne? Ba fa na son abin da ya zo ya ɓata mu tsakanina da Alhaji Sule. Wannan amintakan mun taho tun ba yau ba. Ke kin fi kowa sanin wannan.
To, ai ni Alhaji abin da nake nuna maka gaba ɗaya lamarin Abbas fa ni ya fita daga harkata. Abinsa ya ishe ni. Haba, ai ta maganar sa ɗaya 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 kullum hanya ƙwaya ɗaya kamar hanyar gado ba mantuwa? Haba.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Lafiya na ji kana ta salati?
Wannan mutumin ne wallahi. Na tabbata in ba sa ba da magana auren nan zai yi.
Magana aure ai an riga an gama ta. Tunda yanzu ana magana amarya za a kai maka. Kaga ai magana aure ta wuce.
Hello, Abba.
Yau, kana ina?
Muna tare da Ahmad ne.
To maza maza ka zo yanzu, ina son ganin ka.
To shikenan. Ga mu nan zuwa yanzu. Eh, ga mu nan za mu.
Labulan sirri.
Kash. Dama na san shi in dai zai magana bai taɓa maka uzuri ba. Ko abin da ke so dole shi za ka yi. Wala juya mu koma mu tafi gida.
Juya kuma?
Eh.
Okay. Amma fa ni fa ba zan shiga ba, sai dai fa in kai ka kawai.
Haba Ahmad. Idan baka shiga ba yanzu ai hukunci zai yi. Yanzu zai ta faɗa ne ta faɗa ne ba sa har zai kai min duka. Amma in ya gama tare da kai ne umarni kawai zai bayar.
Labulan sirri, labulan sirri, labulan sirri, buɗe shi za a sha kallo. Tun daga lokacin kana ƙaramin ka, lura da kanka idan ka shuka sharri ko
Fata aka yi ko ni na haifa ni ba na kasa ganewa wallahi.
Rayuwa dai kala kala ce, ka yi ta mai kyau Buɗe labulen sirri, komai zai fito fili. Labulen sirri, labulen sirri, labulen sirri. Labulen sirri ne, labulen sirri. Kada mu cusa kai da kankan ba, in ba sa da mu batun farko. Kama da wada ba ta yin wani, mu gina rayuwar mutan farko. Ɗauki zuma mu bar koko, mai kunya na gaske bai roko. Shi labulen sirri ciki ne, ran buɗe shi ne ake kallo. Labulen sirri, labulen sirri, labulen sirri buɗe shi za a sha. Labulen sirri, labulen sirri, labulen sirri buɗe shi za a sha kallo. Labulen sirri, labulen sirri, labulen sirri. Labulen sirri ne.
Mr. Ango. Ba za ki buɗe fuska take na gani ba? Ki buɗe na ganki mana. Kai, yarinyar nan ta yi min. Da ma na samu sa'a a kanta ko da na yau ne kaɗai. Kai, na da na yi kwanan farin ciki. Akanta ɗan ya shakaf. Wow. Ya, me ka ce?
Abin da ta ce shi ne ba ta yadda a lalata mata ƙanwarta ba.
Labulen sirri, labulen sirri.
Ka fa san da ba. Yarinyar nan fa ta yi min 100%. Ni fa da gaske nake son ta fa, aurenta ma nake so na yi.
Dalla saurara dalla kakkare nan hankali ban san ka ba ne. Ni za ka kalla ka ce mun kana son yarinya za ka aure ta bayan ire-iren wannan da kake so ka so sun fa san yaushe imani ya shigo ma da kai tunanin aure. Allah sa nake ma kawai dai in ta kuɗi harka za ta haɗa.
Ha, na kasa na je farin ciki.
Yau tun da dai kai aka rayuwar ka ta kare. Mu riƙa tsara muna duba bakin gatari.
A ka kama wani wa'azi wai koya min ne kai fa tsora kan layi fa.
Sannan ku.
Magajiya, magajiya.
Kai ka bar face mun fa magajiya, ka gane ko?
To, me ya haɗa abin alkhairi?
Yawa ko kaifa.
Oke, kin yadda kina haɗa abin alkhairi?
Sosai ba.
Ku da ba ga ku yi magana ko kun
Kin ga. Sister, yanzu ya ake ciki? Komai normal ko?
Ai na faɗa maka, in dai da kuɗi babu abin da ba zan yi ba.
Kin ga. Yanzu ki kwantar da hankalinki. Kina da dala account?
A'a, ban da shi, amma zan sa a turo mini.
Ki sa a tura miki, zan watsa miki dala 300. Zan sa miki naki daban, ita ma nata daban.
Garba kaji.
An Amerika kenan, siyar kasi da za ki ji dala. Ka ji fa magajiya, an ji dala, harka ta fara sauka.
Kai, an gaya maka ni ba ko kuɗi ce, ka fi kowa sanin wace ce a gabanka.
Ina san wace ce a gabana. Kan ki to tun kina a yanyan ɗinki na tafi na ɗauko ki, za ki zo ki buɗen ido. Ba ni na sako ki a rakab ba na rabo ki da gidan iyayenki.
Kaga, yanzu ka zo mu je karɓa mana ɗaki so mu bar musu wancan ɗaki.
Da yayi ji ne ake rainan hankali.
A'a, ba haka za a yi ba. Ki dawo min da ita ɗaki na. Ku sai ku koma ɗakin ku je ku zauna a can.
A'a, ba za ta biyo ka ba. Gwara ka je ka same ta, ita kaɗai ce a ɗaki. Ko ku biyu da ka fa samu abin da ranka yake so. Ko ya ka gani, Garba?
Baba, abin da kika ce shi za a yi.
To, ku biyo ni.
Eh, shi gajan nan ma ne in dai za a samu zai komai.
Labulan sirri, labulan sirri, labulan sirri, buɗe shi za a sha kallo.
Kin san Abbas yana son ki? Kin ga kuɗin ku da ya bani? Akan kawai in faɗa miki in ce ke da kina son shi? Kin ga. Ni an riga an samu nawa a account. Wannan naki ne. So mun taɓi ya ce in kawo miki. Kin gane? Gashi ne.
Nawa ya wannan kuma?
Wannan naki ne, kawai ya ce maki ki riƙe a hannunki.
To ni yanzu don Allah mai zan yi da su? Bayan kin san an ɗaura min aure, ko dai na faɗa mishi.
Ke wai wace irin 'yar ƙauye ce? Aurenki da yake Kano, ke kuma kina nan, auren hawa kanki zai yi? Kin ga, ni ba na son wannan rashin ƙauyancin nan naki. Ki kwantar da hankalinki mu ci arziki inda yake. Mu ashi kuɗin da ke hannunsa. Kin ga, ni zan fita, zan je siyo abu. Bari in je in turo miki shi.
To zan bi ki.
Ke kin ji ni da ya. Ke wace irin taurin kai ne da ke ne? Na ce ki jira ki zauna mu je mu dawo ko? Ki jira ne, yanzu zan dawo.
Labulan sirri, labulan sirri, labulan sirri, buɗe shi za a sha kallo.
Gaskiya kina da kyau. Ban taɓa ganin wata halitta da ta yi min kyau kamar ke ba, Zara. Wallahi ina son ki. Da gidanku za su bani ke, babu abin da zai hana ni na aure ki. Ko ban yi miki ba ne?
A'a, ka yi min.
Idan ma ban yi miki ba, na san a hankali zan yi miki. Na san kina so ki ce min an yi miki baiko ko? To ko ma an miki baiko, a hankali baikon zai dawo kaina. Ni ina son ki da gaske ba. Zara. Zara. Na za ki ci kuma?
Ina so in fita wajen sha iska.
Yanzu duk cikin ɗakin nan bai miki ba sai kin fita waje shan iska, Zara. Menene faɗi?
Don Allah kaɗan ja baya kaɗan, bana iya numfashi sosai.
Watan kun sauka. Ba za ku kira ni ku ce min kun sauka ba. Ina ta kiran waya antin naku ba ta tafiya.
Ki yi haƙuri, wayar tamu ce ba caji, shi yasa ba mu kira ki ba.
Ai dama na san ba za ku taɓa kira na ba.
Haba mama, dama fa ina da niyyar kiran ki sai kuma kika kirawo.
Shikenan, sai kun dawo.
Wai dan Allah dama mutumin nan dan iska ne. Kika haɗa ni da shi.
Ke waye ce miki ba iskanci maka zo garin nan ba? To kin ga, ki kwantar da hankalinki ki tsaya mu ci arziki a inda yake. Dan na ji an ce Abbas nan daga America ya dawo, akwai dala a hannun shi. Kin ga rage ba mu yar dalar nan, haka za mu je gurin yan canji mu canza da ta, muna takama muna wannan yana suna ana ba mu mu zo mu kashe gararin gaban mu. Ke sai an yi magana da ke ki ce an ɗaura miki aure.
Auren kafar ki yake ko kuma mijin a kafar ki yake? Ina jin ma auren ma ya sha ruwa. In ce dai biki gaya masa da kina da aure ba.
Ni ban gaya masa ba, amma wallahi in ya takura min sai ya yi wani abu da ni sai zan gaya masa ne wallahi. Zan gaya masa.
Wai ke wace irin shashasha ce? Idan kika faɗa masa babu abin da za mu samu, yanda muka zo haka za mu koma gida.
To shikenan, ba zan faɗa masa.
Yawwa ko ke fa? Yawwa, na manta inna ta kira ni ɗazu, ta ce in ba ta antirabi. To ni ba san yaya zan yi ba, na ce dai zan haɗa san anjima. Kuma kin ga ba ma gidanta.
To mu je gidan da mu kwana mana.
Ke kullun sakarya ce? Mu ga wannan guri ɗaki mai kyau? Ga AC, ga wuta, ga ruwa, sai da mu shiga mu wanka, amma gidan antirabi fa. Can kuma kina sai mu je mu saka mu a cikin wahala ko? To ni dai ba zan je ba. Ehe, na ce ba zan je ba.
Labulan sirri, labulan sirri, labulan sirri buɗe shi za a sha kallo.
Me ya haka? Sai mu magana ba.
Me haka? Don Allah a'a. Don Allah ka kakka cutar da ni, ni ban cutar da kan.
Kin ga dakata. Tunda na ga you're not comfortable, bari in kulle ƙofa. Sai yanzu ni magana.
A'a, wayo don Allah don Annabi kakka cutar da ni, ni ban maka komai ba, don Allah don Annabi kawai ka fita. Ka fita, ni ban taba zama da wani ɗa namiji a cikin ɗaki ɗaya ba, ka fita.
Bari ki ji. Ni ban yi ne cutar da ke ba. Kawai ina so in nuna miki tsantsar soyayya da take cikin zuciyata ne. Ki bani dama mana.
A'a a'a a'a, don Allah ka fita, ka fita, ka fita, don Allah ka fita, ni ban taba zama da wani ɗa namiji a cikin ƙofa a cikin ɗaki ba, ka fita.
Me yasa kike haka ne dan Allah?
Don Allah ka fita, ka fita.
Kai, ni fa na fa gaji da wannan wahalar fa. Yarinyar na fa ta iya da ai komai. Wallahi ni na gaji. Na gaji kawai. Wato ina ma faɗa muku magana kuna yi min dariya kuma da ni ma mahaukaci kenan.
Ah, mutumi na ya saugar ka ce da ba da dariya. Mutumi na harkan nan fa ta lalama ce ko ba haka ba ne ba. Sabga ce ta soyayya. Kakka wani ce sai ka tayar da jijiyoyin wuya. Abin da zai faru shine lalle idan kana buƙatar abu dole ka zama lado. Shi lado ai baya tabbata, lado sai ya fita da fitarsa.
To, ka dai ji.
Ha? Shi ne lissafin.
Kai baba, ba fa wanda zai ga yarinyar nan fa ya ce zai ƙyale ta fa. Kan wani kawo ne ni?
Ka ci ko, kin ci ko goro ba ka kawo to sai ka sake shawara. Ko ba haka ba ne ba?
A'a, to shine dai gwara ka gaya masa.
To.
To wai ya ma kake so na yi ne? Na yi ta kalli ƙarfin ta ƙi yadda, na yi ta lallamin ta ƙi yadda. Kin ga Sadiya. Kawai ku goya min baya, zan ƙara miki wani abu, zan sake tura miki $500 a cikin account ɗinki.
Da gaske kake?
Da gaske nake, ina miki wasa ne ni? Kawai duk ma yadda za a yi ki shirya mu kawai da zan yi kawai ni na wuce wajen.
A'a, wannan abu ai dan sauƙi ne, kai duk abin da kake so mu je ma yanzu ka je ka shiga. Dala ka ji fa?
Ke in dai da dala.
A ai inda zan ji dumus yanzu ka ga al'amura iri-iri.
Normal. Eh. Magajiya, magajiya, wutar ku daban. Kin san akwai wata wuta da aka ba mu labarin ta. Dole sai an saka ki a wuta.
Idan aka saka da kai ma sai an saka ka. Ai tare muke ni da kai.
Ni ina da abin da ne ina istighfari da daddare, amma ke ba kya tana kiyama ki.
Wani kuma ta maka bana istighfari.
Magajiya.
Mu daidai dai.
A'a, kin san laifin haɗa kuwa?
A'a.
To, mu masu yi ne ba masu haɗa ba. Ki bi shi, ni ina nan ina haɗa wata tasha ne in taka mutu.
Sadiya, don Allah yaushe za mu koma?
Me yasa ke tambaya ta yaushe za mu koma?
Wallahi gabaki ɗaya na tsani garin nan, wallahi na gaji, gida kawai nake so in tafi.
Ke wace irin shashasha ce? Ke da zaki zauna da miji? Ke ya kamata ki san challenging ɗin rayuwa.
Wallahi Anti Sadiya, ni fa wallahi na gaji, duk abin da zan samu a garin nan wallahi na haƙura da shi, ni ba zan iya ba, kawai na haƙura, kawai ki kai ni tasha don Allah in tafi.
Babu inda za ki je, tare muka zo kuma tare za mu koma. Amma ɗan jira ni ina zuwa.
Wallahi ne ma haka, bacci nake ji don jiya ban yi bacci ba.
To me yana ki bacci jiya?
Ke kwana da namiji a cikin ɗaki ni abin da ban taɓa yi ba. Ta ya zan yi bacci? Wallahi ban yi bacci.
A'a, to ki ce wannan satin kenan ba za ki yi bacci ba. Ke da za ki je ki zauna da miji.
Assalamu alaikum.
Amma alaikum assalam. A'a.
Kun dawo?
Wallahi ban dawo. Ina Garba?
Kana waje na jiran ki.
To. Bari in je, duk da dai na gaji amma bari in samu in je.
Zan miƙe ni ma ko?
A'a, ina za ki je? Sai zauna ina zuwa yanzu zan dawo ai.
Zauna mu magana.
Ɗan ɗago fuskar taki na gani mana. Ba za ki buɗe fuskar taki masoyin naki ya kalla ba? Zara, ina ƙaunar ki, ina son ki. Ki amince da ni mana.
Ni dai duk wannan labarin don Allah ka bar shi, bari in tashi in je gurin Anti Sadiya.
Ba inda za ki je. Kina tare da ni. Zara, me yasa ba ki yadda da ina son ki ba? Ina ƙaunar ki Zara. Buri na ki zama matata. Ni fa yanzu zan iya bin ki gidanku a ɗaura mana aure tare da ke. Ke da ina son ki mana.
Ko me zai faru lalle lalle kar ki bari gayan nan ya cutar da yarinyar nan. Saboda na san halin Abbas, da zarar ya tafi ya afa afan sai shaye-shaye komai zai iya faruwa. Lalle ki sa ido.
Au dama yana shaye-shaye?
Kai, ji wata iriyar tambaya. Ke kin taɓa ganin mutumin da aka tura shi ƙasar waje ya tafi ya je ya karatu ya daɗe ya shekaru ya dawo ba tare da yana shaye-shaye ba? Shi ya ciye-ciye yana yi.
A'a, ba da ni akwai wanda na sani da yawa wanda sun je Dubai kuma sun dawo ba sa shaye-shaye.
To ban da Abbas. Shi wannan ina ji a cikin ma ai danginsa shi zakka ne. Shi isa ma ya haɗu da ni. Saboda haka lalle ki sa ido ko me ya faru ki kolo ni. Tunda a ce an zubar da makamai kawai an zubar da su ko ba haka ba ne ba.
Gaskiya haka ne.
Ƙauyen mu ma zan je in auro mata ta gari.
To shi kenan ba damuwa.
Mu gaba ki kolo ni.
Insha Allah.
Saboda tun da dai muka ce mun zubar da makamai an daina komai kawai an daina an haƙura. Ruwa mai iyalai ma hayayyafa mu samu mata na gari.
Hamdiya! Hamdiya! Shiga uku. Me faru ne? Ƙanwata ce a ciki nake son a buɗe mana ƙofa.
Ke ba tare kuke ba?
Tare muke da ita. Garba!
Ba a nan Garban yake ba. Shi yana can.
Okay. Garba! Garba!
Hey, labulan sirri, labulan sirri, labulan sirri buɗe shi za a sha kallo.
Mutumina, ka fa ka zanna a hankali, ka san ƙashushuwan ta ba su da ƙwari ko ba haka ba ne ba, yanzu nan sai ga fuka-fiki ya tsinki. Ko kuma ƙafar ta sami iya ne.
Ba damuwa aboki.
Yawwa, ci gaba da iyo kashi ka sa wuta ina samu a barera. Hawa.
Dama haka muka yi da kai, ashe kun shirya ku yi mata faɗe, idan kuma ta je gida ta faɗa ba ku sa ni a masifa kenan.
Kin ga dalla ya haka aki zo ki wani seta min iya jakar tsaba. Aki zo laifi na ne, ni ne abun ko kuma ni nake abun. Aki ke da aka baki kuɗi ma kuɗin kuɗi kika rufe kika ja bakin ki kika zuge ba ke kika kata baki wani zo ki ce mu ne waye waye da sauransu.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. To ka faɗa masa wallahi idan ya kashe ta wallahi sai na nuna inda kake.
Ba ma zai kashe ta ba, ba ma za ki nuna inda nake ba, babu abin da zai faru. Abin da zan gaya miki shine ita waya da kike ganin ta idan dai har kika kira tabbas idan babu kuɗi a ciki wayar ba za ta shiga ba. Saboda haka kawai ki haƙuri, ni na san abokina mintuna 40 sun wadatar da shi, normal zai fito. Ta fi fa 22 ba doka a kai. Tsaya ke da yake ta wannan to ba ke fa an biya ki kuɗin ki. Ke uwa magajiya ce, me na wani ci gaba da ita yadda jijiyoyin wuya.
Amma ai ba haka muka yi da ku ba. Ya ce zai da miyar datta ne inda na san faɗe zai mata wallahi ba zan karɓi kuɗin ku ba.
Ah, to yanzu ma ya sani ko yadda ta ne ma. Saboda haka kawai kin gane kanki wani ci gaba da ɗage jijiyoyin wuya ko ba haka ba ne ba. An ce na cikin ruwa baya zagin kada. Ko ke ba kya gane ba da lissafin. Kin gane ki ta babbugawa idan ya fito sai ki ma bayani, idan ya ankare shi kenan, in bai ankare ba sai ki hakura sai lokaci yayi.
Au haka ma zaka ce?
To ya yake so in ce? Da ki daina wannan abun gwara ki zo mu tafi rumfo. Zo mu tafi. Shi yana fa'i mu muna fo. Zo mu tafi.
Haka muka yi da kai? Ka rufe ƙofa ina ta faman buga ƙofa ka ƙi ka buɗe. Kashe ta za ka yi?
Ke, kin ga karki dame ni. Ba biyan ki na yi ba? Kuma na faɗa miki abin da nake so na yi? Ya ki zo ki dame ni yanzu ki rinka so ki hana ni biyan bukatata. Ya Allah malama kake mana ihun ma ki bani guri kin ji ko ba za a buɗe ƙofar ba.
Ka buɗe abin. Me ya faru ya na gan ku haka ne?
Ki gani azzaluma macuciya.
Labulan sirri, labulan sirri, labulan sirri buɗe shi za a sha kallo.
Kin ci amana ta, kin cuce ni.
Labulan sirri, labulan sirri.
Ki faɗa min abin da ya faru, ki yi haƙuri. Na shiga. Me ya faru ya na gan ku haka ne?
Ki gani azzaluma macuciya. Kin ci amana ta, kin cuce ni.
Ki faɗa min abin da ya faru, ki yi haƙuri.
Kaga ko me za ka ga yan CD ka ga yan balan waɗa ba kai da wannan yarinyar Sadiya kai ka bi tunanin mace ya tabbata ba ku da hankali.
Wato zame min zaka yi kenan ko?
An zame ma din.
Mu shirya abu ni da kai, ka bani goyon baya da farko, amma yanzu naka zame maka nuna kai babu ruwanka.
Da aka yi da ni na ce ma ka je kai fyaɗe ko ni na yi. Ni na gaya ma kai ka fara kan nan ilaluma ilalla ko ba ka ba ne ba, saboda shi rake idan aka yanka shi ne ka to karya shi baya wala, amma matsaukaci gaba za ka gara lalle sai ka sha wala. Aka zo ka ce da ni na zo na kwance ma zani an yaye ma zanen a kasuwa.
Shikenan. Shikenan. Babu komai.
Kawai an zo an yi abu yanzu kawai an kware min baya.
Shawarar da zan baka ita ce ka tafi ka lallaba yarinyar nan. Idan ka bari lissafi ya ƙwace ba za ka iya haɗe kanci ba. Saboda ita gobara in dai ta fito daga kogi maganin ta sai dai Allah.
Wato ka rubuta ni kenan na faɗa ko? Ka zame babu ruwanka ko?
Idan Allah ka saurara ni ne faɗin nan ko ni na ji daɗin nan.
In ba kai kai ba fa.
Ha, ni na ji daɗi ko na ji wani abu.
Amma ni na ba da kuɗi ai ko?
A to da ka ba da kuɗi shine ai ka fita da fitarka. Wai ka zo ku babba ku iya balle rake ba. Rake in dai aka yanke shi da zabi shine yake datsewa aka zo ka rainan hankali. Ina gano wa bagan nan gwari harkar sanitawa. So da ai ni ba ci ma zaune ba ne ba.
Labulan sirri, labulan sirri, labulan sirri.
Babu abin da za ki gaya min. Kina sani aka kika kawo ni na aka cuce ni. Na tsane ki wallahi, na tsani duk wanda yake alaka da ke.
Wallahi ban san haka za su yi miki ba. Ni kaina yaudara ta suka yi. Dan Allah kar ki zarge ni akan wannan abun. Ki yi haƙuri Hamdiya.
Na tsane ki. Na tsane ki, ba ni ba ki a cikin ƴan uwana wallahi.
Hamdiya ke da ni, ban yi niyyar in cutar da ke ba.
Na yadda da ke, na yadda da ke ta yaya bayan kin kawo ni an lalata min rayuwata. Yanzu me zan je in faɗa wa mijin da zai aure ni? Dama bayan kin je kin sayar da mutuncinki, shi ne ma kika kawo ni nan a zuba min da mutunci na. Allah ya isa tsakanina da ke.
Hamdiya ni fa 'yar uwarki ce. Duk lalacewa muna tare da ke.
Kada ki ƙara kira ni da ƴar uwarki. Ke ba ƴar uwata bace, na cire ki daga ƴar uwata wallahi. Kin cuce ni. Idan ni da ƴar uwarki ce, za ki kawo ni aikata min wannan mummunan abin da aka aikata min. Allah ya isa bai yafe ba. Kin zalunce ni, kin cuce ni, har abada ba zan taɓa yafe miki ba. Azzaluma macuciya.
Wallahi kaina ya kulle Habu. Na kasa gane komai yanzu.
Haba Abbas, ka daina damun kanka. Idan kai haƙuri ka ba a hankali, za ka gane komai abin da yake faruwa.
Babu maganar bi a hankali Habu. Idan yarinyar ta fasa kwai har mai gida ya gane, wallahi ni dai ban san da zan saka kaina ba. Fata na dai kawai Allah ya sa ba ita bace.
Kai boss, ni fa kwata-kwata ban san ka da tsoro ba.
Za ka gane ba Habu. Baka san irin wannan ɗin da ya mun akan yarinyar nan ba. Idan ma yarinya za ta kashe ni ma, idan fi min sauƙi. Idan na mutu ba zan san menene zai faru a nan gaba ba. Amma dai ni na san akwai ƙura.
Haba Abbas, ya kai kiran mutuwa? Kai dan Allah ka bari, babu ma wani abu ma da zai faru. Ya kake wannan magana?
Labulan sirri buɗe shi za a sha kallo. Labulan sirri, labulan sirri,
Mama!
Ah.
labulan sirri buɗe shi za a sha.
A'a. A albarka.
Na kwana.
Yanzu da zuwa. A gurguje kamar kana gudu? Bismillah Allah.
Na kwana.
Lafiya lau. Ina gajiya. Amarya ta tashi lafiya?
Masha Allah.
To, daman ina son ganin ka, in ja maka kunne in maka nasiya. Na san ka da rashin haƙuri kamar tare. Ba ka da haƙuri da an taɓa ka yanzu za ka kama faɗa. To yanzu ba da ba ce. Don Allah, don annabi, ka ji tsoron Allah, ka riƙe matarka tsakani da Allah. Yanzu ta shiga wata rayuwa, kai kanka kai ma ka shiga wata rayuwa wacce da ba kwa cikinta. Kana ji na?
Bata san wani ɗa namiji ba a rayuwarta, yanzu kai ka shiga cikin rayuwarta. Saboda haka ka riƙe ta amana. Ina yi bari na bari. Shine zaman aure. Duk abin da kaga za ta kuskure ka dawo da ita kan hanya. Domin mata fari da auren fari duk abin da mace ta yi to wala training ɗin mijinta ne. In ta yi kirki kai ka ɗora ta akan layi. In ta yi rashin kirki kai ka ɗora ta akan layi. To ka yi ƙoƙari ka sa ta a hanya madaidaiciya wanda za a yabe ta a ji daɗin ta shigo cikin zuri'a. Kana ji na? Allah ya maka albarka. Dan Allah ka riƙe daidai bakin ƙoƙarinka haƙƙin da Allah ya ɗora maka.
Mama, wai ita yarinyar nan daman ta taɓa zama a wani gari ne?
Garin wa? Banda garin iyayenta ina ta taɓa zama? Ko ka taɓa ganin ta ne a wani wajen?
A'a, ban taɓa ganin ta a ko'ina ba.
Ba inda ta taɓa zuwa, tana gaban iyayenta.
Insha Allah, insha Allah.
Saboda haka yanzu abin da nake so da kai, ka yi haƙuri ku zauna lafiya.
Abba ya fita ne?
Eh, tun ɗazu yake ta jiranka baka zo ba. Amma ya ce in faɗa maka da magariba ka zo yana neman ka, da yau zai yi tafiya kuma sai ya fasa, yana son ganin ka lallai ku haɗu.
Ni fa ya ce ya tura min kuɗi kuma na je banki ni ban ga kuɗin sun shiga ba. Tunda na ma na ga ban ga alert ba na ce sai na zo na bincika na gani.
To ƙarshen ta matsalar network.
Shi ya zai haka, ya zai ce har sai da yamma.
Kuɗi na sarkin cin kuɗi. Da ba a yi aure ba ma ana cin kuɗi, ballantana yanzu aure kuma sai ta Allah jaka a ɗaka. To yanzu me kake so ni zan baka da kaina?
Mama ce ni 100,000 nake so.
100?
Eh, ai ko 50 ma.
Ko 50? To shikenan, tunda ka ambaci ɗarin bari in kawo maka ɗarin.
To ni ba buƙatar ta bace, buƙatar ta ce. Ta rubuto wasu 'yan abubuwa da take so a sai mata ne na amfanin gida. Ni ba ni zan ci ba fa.
To shikenan, bari in tashin kama tunda dai ƴata ce za ta ci ai ba wani abu. A kula da haƙƙinta. Allah ya albarka. Bari in je in kawo maka. Tunda ka nemi 50 100 ma zan kawo maka. Ai ni duk abin da kake so zan baka. Amma ka gagara, la haula wala quwwata illa billahi alil azim kai. Oh, Allah ka 100 ne man, ƙirga ka gani.
Kika ce 100. A'a, amma wannan ai ko 50 ɗin ma ina ji ba su ƙarasa kaiwa ba.
Amma dai ba zan ma ƙarya ba, ka ƙirga ka gani 100 ne.
Eh, sun cika, sun cika, sun cika.
To. In kuma ba su son ka an ƙaro ma.
A'a.
Sun isa?
Eh.
To sun ƙare ka za ka karɓi wasu.
To.
Ai tun da kai auren Allah da duk abin da kake so za a yi maka.
Na gode.
To Allah ya albarka, Allah ya shirya mun kai.
Sai na dawo da yamma.
To a da lafiya.
Allah ya sa.
Allah ya shirya, Allah ya shirya mu.
A na shirya ai.
Ne to Allah ya daɗa shiryawa. Bismillah Allah. Ah, yaro daga ganin kuɗi zumbur ya tashi. Kai kuɗi kuɗi.
Wallahi gidan nan zafi sun ƙi kawo wutan ma. Ni kam inna, wai biki san an yi bikin Hamdiya ba?
Wacce Hamdiya? Bikin Hamdiya kuma?
Auke ma ba su faɗa miki ba?
Yaushe aka yi?
An ce wancan watan akai, amma mu ma ba mu sani ba.
Sadiya, ke ma baki san an yi ba?
Haba inna, kuma ba ku sani ba bare ni?
Lokacin da kuka je Abuja bata gaya miki ba ne?
Ni bata gaya min ba, ni ma ban sani ba.
Amma an ce tun tana nan gidan aka ɗaura auren.
Kai ka ji shashashen yarinya. Daman da wayar Sadiya muke yin waya da ita. Kuma gashi mun daɗe ba mu yi waya ba. Gashi ta ce ba ta samun wayar Jidda. Ko Sadiya?
Gaskiya inna bai kamata mu yi shiru ba. Ko dai mu tafi garin gaba ɗayan mu. Ko mu kira wayar mu ji dalilin da yasa bata sanar da mu ba.
To ya za mu yi kenan?
Inna ai gwara kiran wayan shine fa na yanzu yanzu.
Labulan sirri, labulan sirri, labulan sirri buɗe shi za a sha.
Ke, ina kin wani kinkin jaka ina zaki?
Tafiya zan yi.
Tafiya ina?
Gida mana.
Ki baki da kwanya dama. Mantula a balangata ki ta samu matsala ki ce ya ki tafi gida a haka. To yarinyar fa.
Ka san fa ɗora mata aure fa.
Eh? Ta sakin baro Ki Allah saurara na ragargaje ki. In ji dan Allah, ki wacce iriya ce, wannan yare ne ke? Sakin baro, zaki dan Kabiru watta, ni kuma na tashi a ɗan ladi. Na lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kai, saboda san duniya.
Ka ban hanya ni na wuce in tafi.
Kin tabbata abin da kika faɗa tsakaninki da Allah zuciyarki da sakin baro a kanta.
Zan yi maka ƙarya ne? Na taɓa maka ƙarya tun da nake da kai?
Kin ci amana ta tsinanniya ce ke. Duk wani abu a duniya da za ka yi kakkai abin da mai duka zai fushi da kai. Gaskiya dai Allah ya tsine miki. Ba daban sunanki suna ne mai daraja ba, Sadiya, na rantsi da Allah. Sabga aure tana da girma. To, alhamdulillah dai tunda ni ban komai ba, ba ni ne ba, zunubin ba zai yawa ba sai dai kuma na ba da gudunmawa. Don na ringa ba ta ci banza ba.
Ni ba ni da numban a waya na.
To ba na namban na kira ta.
Na fa ce miki fa ban da numban fa.
Namban antin ba ta shiga, amma ga lambar gidan a gwada ko za ta shiga. To ga wata waya a kira, ni ba ni da kati.
Labulan sirri, labulan sirri, labulan sirri buɗe shi za a sha kallo.
Inna wayar ma a kashe take.
Labulan sirri, labulan sirri, labulan
Hello? Zahra kuma? Ni na zama abin tsokana ki ne? Nake cewa ke ce Zahra? Me ya faru ke tambaya? In zan dawo zan faɗa miki zan dawo.
Labulan sirri, labulan sirri, labulan sirri buɗe shi za a sha kallo. Labulan sirri, labulan sirri, labulan sirri buɗe shi za a sha kallo. Tun daga lokacin kana ƙaramin ka.
Hello abokina.
Hello Ango.
Wato ka gudu ka bar ni cikin ruɗani ni kaɗai ko?
Ni da na tafi na bakka ka ci amarcin ka kai kaɗai.
Abokina ai kai baka san bala'in da na shiga ba.
To wani irin bala'i kuma? Kaga kana ina yanzu?
Ga nan ina cikin mota yanzu zan je banki. Amma idan na dawo zan neme ka sai in zo same ka inda kake.
To shikenan sai ka zo. Ina jiran.
To ba matsala. A haba kar ka damu.
Alhaji dan Allah.
A yanzu ma yanzu an sa kayana a mota. Eh, direba yana jira na yanzu zan fito. A kar ka samu damuwa, ba matsala, ba matsala, ba matsala. Eh, ba matsala. To madalla.
Alhaji.
Madalla.
Kai ka ce za ka tafi da ni don Allah.
To ai kin ga tana ɗauka ni kai zan yi tafiyar nan. To yanzu kuma ni da Suleiman za mu tafi. Kin ga kuma sa ki a gaba ne da yaro a ki shiga gaban mu ko dogo dodo ke?
Da Allah da ka bar batun Suleiman ɗin nan kawai a ajiye shi mu tafi.
A'a, Kuma ke Hajiya yau daga wannan magana daga bakinki. Lawan faɗan gidanki ne ba. Lallai ruwa baya tsami banza.
Wai in ba tsamiya da suke nuna ba wani komai, ni dai na fi son dai a yi tafiyan nan da ni shi kawai a ƙyale shi a gefe.
A'a to ba kuma ne miki alƙawari ki bari in Allah ya dawo da mu. Sai mu haɗa a miki duk abin da ya kamata a miki, sai mu je Dubai, daga Dubai sai mu je China. Ki je ki huta ki watsa rawa.
Kai min alƙawari?
A ne miki alƙawari, kisa an dattijo ne bana magana.
Allah sa dai ka riƙe alƙawarin.
A ba matsala, ai kin san bana magana. Ai dattijo ne, ai bana magana.
Amma dai da fatan babu wani matsala a tsakanin ku ko?
Eh, babu matsala, amma dai har yanzu ba ma kwana gado ɗaya.
Hamdiya, ke ce ko shi?
Bai kula ni ba, ni ma kuma ban kula shi ba.
To shikenan.
Yanzu yaushe za ku dawo?
Ba yanzu za mu dawo ba, sai mun bar ku kun gama cin amarcin ku tukunna.
Ku dai kun ji ku. Ai mu ba za mu taɓa gama cin amarcin mu ba. Muna nan.
To, Allah ya sa.
Labulan sirri buɗe shi za a sha kallo.